Jama'a, assalamu alaikum. Barkanku dai. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu inda muke karanto muku littafi mai suna Maimun. Littafin da shahararriyar marubuciya Maman Mama ta rubuta. Idon Gari TV suka ɗauki nauyin kawo muku shi, inda ni kuma Zayyad T Tukuntawa zan jagoranci karanto muku shi. A yi saurare lafiya. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke baku labarin. Kar ka manta da kwalliyar da kai min alƙawari. I want to see it. Ya ce baki da problem. Thanks. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Washe gari tun Momi tana ɗakinta kafin ta fito. Na je na same ta, na gaishe ta, ta amsa, sai kuma na shiru. Ta kalle ni ta ce, "Akwai abin da kike so ne?" Na ɗan yi shiru, ina tsoron kar ta hana ni. Ta ce, "In ba za ki magana ba, I have so many things to do." Na ce, "Mommy, dama za mu ɗan fita ne in an jima da Sultan." Ta ce, "In an jima kamar yaushe kenan?" Na ce, "Kamar bayan magarib." Ta ce, "Duk tsawon ranar nan ba ta ishe ku kun fita ba sai da daddare?" Na shiru a raina ina cewa shi kenan ba za ta bar ni ba. Ta ce, "Kun san dai gidan nan a cike yake da 'yan sa ido da kuma tsegumi. Ba na son ku jawo mana wata maganar kuma." Na ce, "To Mommy." Ta ce, "Allah ya kai mu. Ku je, amma duk inda kuka je kar ku kai ƙarfe 10." Na ji wani daɗi a raina. Da sauri na ce, "Thank you, mother." Ta harare ni, ni dai na tashi na fita. Tun kafin ta canza ra'ayi. Bayan mun yi break muka fita muka tafi salon. Bayan mun yi break muka tafi salon. Aka yi mana gyaran gashi. Kusan duk 'yan matan tare muka tafi, har Hafsat a can aka yi mana manicure da pedicure duk a tare. Ba mu dawo ba sai la'asar. Tun la'asar Sultan ya kira ni ya ce mu haɗu a can. Na ji haushin me yasa bai zo ya ɗauke ni ba. Ina yin sallah magrib na wanka, na ɗauko wani baƙin material ɗina da aka ɗinka min a cikin kayan fitar biki na saka. Riga da siket ne, an yi masa ado da golden. Na gyara fuskata da light makeup. Ni kaina na yi mamakin irin kyan da na yi. Na ɗauko golden mayafi ƙarami na yi rolling. Mayafin ya sauko ya rufe ƙirjina, na fesa turare na mai fitar ƙamshi mai sanyi. Ɗakin Momi na fara shiga, na ce, "Momi, na tafi." Ta kalle ni sama da ƙasa ta ce, "Wannan mayafin ya yi ƙarami da yawa, ki ɗaura ɗan kwalin kayan sai ki saka babban mayafi." Na ce, "Yes, mother." Na koma ɗakina na ɗauko ɗan kwalin ina kallon sa. Ni ban iya ɗaura ɗan kwali ba, shi yasa da wahala ka ganni da ɗan kwali, sai dai in yi rolling da mayafin. Dole na nemo Amina, nan ta saka ni a gaba, wai sai ta ƙara min kwalliya, wai wacce nai ta yi kaɗan. Ta zauna ta tsara min kwalliya, sannan ta yi min ɗaurin ɗan kwali shi ma. Ina kallon kaina na kamar ba ni ba. Na jiyo na ce mata, "Amina, ba fa a fara bikin ba, wannan kwalliyar ai sai mutane su ta kallo na." Ta ce, "To zauna, kar mutane su kalle ki, ke da ba a yi miki abin arziki." Na ce, "Thank you." Ta koma baya, ni kuma na fita. Motar Momi na gani a farko, don haka ita na shiga. Wajen ƙarfe 7:30 na isa Hilton. Na kira Sultan a waya, ya ce, "I'm sorry love, ki shiga na yi mana reserving table, ga ni nan zuwa, ki bani 5 minutes." Na sake jin haushi na ce, "Yanzu ni da nake mace, ni zan je in jira ka, maimakon a ce already kai kana jira na a can." Ji ne bai wani damu ba. Ba tare da ɓacin rai ba na nufi wurin. Ya ce, "Sorry, yanzu ba za ki gane ba, sai na zo tukunna." Na kashe wayar ina tsaki a raina na shiga ciki. Ina shiga na ga waitress ta zo ta tare ni. Ita ta yi min jagora zuwa wani table akan corner ɗin gurin. Ga mamaki na sai na ga the same table da muka zauna a ranar da muka haɗa firstly. Na zauna a kan the same seat ɗin da na zauna, ina kallon bakin ƙofa. A take na fahimci abin da Sultan yake nufi. So yake ai abin looking exactly kamar ranar da muka haɗu. Ni murmushi, wannan shine dalilin da ya sa ya insisting in taho ni kaɗai, kuma ya ce in shigo in jira shi.
Na kalli wajen, na ga babu abin da ya canza. Ina zaune kawai na ga waitress ta kawo min tea ta ajiye. Na sake murmushi, wato ya tuno da tea ɗin da nake sha sanda ya shigo. Na ɗauki tea ɗin na fara kurɓa, ina tunanin ranar bridal shower ɗin Hafsat. Munir ya takura min, ƙawayenmu ma sun takura min da tambayar ina Ibrahim. I was no pieces up. A lokacin na fito kawai na taho nan saboda ina son in ji ni ne kaɗai. Ashe destiny ne yake kira na. Na kai cup ɗin tea ɗin baki na zan kurɓa kenan na hango shi ya shigo. Kasa shan tea ɗin ne na ajiye cup ɗin tare da sakin baki ina kallon sa. Dark blue wando ne a jikinsa, three quarter da kuma light brown body hug shirt. Sleeved shirt, rigar ta yi squeezing exactly kayan da suke jikinsa ranar da na fara ganinsa, gashin kansa a hargitse. Ya ɗan tsaya a bakin ƙofar yana ƙarewa gurin kallo, hannunsa a cikin aljihunsa, tsayuwarsa ta yi exactly yadda na zana shi a project ɗina, except for murmushin da yake yi. Ya juya ya kalli side ɗin da nake zaune, idon mu muka haɗa. Ban san sanda na miƙe tsaye daga zaman da nake ba. A hankali ya fara tahowa inda ni nake tsaye, fuskarsa ɗauke da murmushi, ya ce, "Assalamu alaikum." Ban iya amsa masa ba. Ya ce, "Mind if I join?" Sai a lokacin na rufe bakina na gyaɗa masa kai ina dariya. A ƙasa, a maimakon ya zauna, sai ya zagayo baya na ya riƙe min kujera ta na zauna first. Sannan ya zagaya ya zauna exactly kujerar da ya zauna almost 2 years ago. Yana kallo na ya ce, "Kin yi mozan kyau, ba ma zan iya fassara yadda kike looking ba. Kawai dai kin yi kyau." Mai dariya tare da ɗan shagwaɓe fuska na ce, "Ba kai ba ne ka ce za ka yi min special kwalliya? Shi ne ma ka sani mai kwalliya? Ashe kai abin da kake planning daban." Ya dariya ce, "Kar da ki ce kwalliyar bata burge ki ba, da ita fa na zo na siya zuciyarki." Na ce, "Wa ya ce maka? Ai a lokacin baka siyi zuciya, a lokacin ka siyi zuciyata, a lokacin ka siyi zuciyata." Ya ce, "To yaushe na saya?" Na ɗan yi tunani sannan na ce, "Ni ma ban sani ba, kawai dai na ga ta zama taka. Ban ma san san da aka yi cinikin ba, ballantana in san san da na sayar maka." Ya ce, "Ni kuma kin san san da kika sayi tawa? The first moment da na ɗora idanuwa na a kanki na san cewa I am pocket for life, tunda daga ranar da muka haɗu har kawo yau ke kike controlling ɗinta." A lokacin aka fara serving ɗin mu abinci, muka fara ci muna hira muna dariya. It is like mu kaɗai ne a duniyar, babu tunanin kowa, babu tunanin komai a zukatanmu sai mu kaɗai. Ya ce, "Gwara fa ki samu ki ci abincin nan fa sosai, don after today ba lallai ba ne ki samu damar cin decent meal ba kuma sai a gidanki. Na ce, "That goes all for you." Ya ce, "Wa ni? Akwai wani abu da zai hana na cin abinci? Amma na san abin da zaki abin amma na san abin da zai amma na san abin da zan ke yi miki in an fara bikin nan kullum ɗura zan Amma na san abin da zan ke yi miki in an fara bikin nan kullum ɗura zan ke zuwa ina yi miki. Kar a zo a gama biki kuma ke ki ƙare zuwa asibiti a bar ni da tagumi." Na ɗan harare shi ban ce komai ba. Mun jima muna cin abinci sannan muka gama. Na harare shi ban ce komai ba. Mun jima muna cin abinci sannan muka gama. Ko bayan da muka gama ma aka gyara table ɗin, ba mu tashi ba, muka ci gaba da hirarmu. Yana ta bani labarin fans ɗinsa da suka zo. A lokacin ne yake gaya min cewa 'yan gangan duk sun zo hotel ɗaya, duk suka kama suka sauka. Sai na ji babu daɗi, ni har na manta ma da zancen su. Nan da nan na ɓata rai. Ya ce, "What is wrong?" Na ce, "I thought ka rabu da su. Me suke yi kuma a bikinka?" Ya ce, "It is just biki kawai, kuma we have been friends shekara da shekaru. Yanzu ba zai yi a ce bikina ya zo kawai sai dai su ji labari ba." Na ce, "Why not? Ni dai san ba na son su wallahi. I don't want to you with you.
Ya jawo kujerarsa kusa da ni, ya langwabar da kai ya ce, "Baby, I can't just send them away. Babu daɗi ai. Yaushe rabona da su ma? Yanzu fa duk mun girma, kowa ya kama gabansa. In ba abu irin wannan ba ma haɗuwa in ba abu irin wannan ba ma haɗuwa ta yi wahala. Yanzu kuma in aka gama bikin nan ba lallai ne mu kuma haɗuwa ba, sai bikin wani kuma." Na kalle shi cikin ido na ce, "Ba za ka je bikin kowa ba." Dariya ya ce, "Yes ma'am, an gama. Please ki ɗan saki ranki mana." Ya murmushi ya ce, "Yauwa, ko ke fa?" Hannun da ya riƙe na je fara shafawa a hankali yana kallo na. Na sauri na ƙwace hannuna na ja kujera ta ba ina kallon fuskarsa, ina son ya yi dariya. Amma ya matse. Na ce, "Wato tsokana ta ma kake yi ko?" Ya ɗan ɓata fuska ya ce, "Ni ɗin? Ni na isa in tsokane ki?" Na kwafa na ce, "As if I don't know you, na san ka fa Sultan. Ba abin da ban sani naka ba." Ya ce, "Really? Kin san ni?" Na ce, "Yes, like the back of my hand. Na san ka ciki da bai." Devilish smile ɗinsa ya fara yi min, fuskarsa ɗauke da fara'a. A take na fahimci so yake ya juya min magana ta. Na ɓata rai, bai damu ba. Ya ce, "Yanzu da gaske kina nufin kin san Sultan? Baby girl, I let you know only what I want you know. There is a part of me that you don't know. There is a part of me that even I don't know. Amma kar ki samu damuwa, we will soon explore that part very soon. But I think ran nan mun ɗan buɗe page ɗaya na wannan chapter ɗin." Ya sunkuyo saitin kunne na ya ce a hankali, "In America?" Ji ne tamkar ƙasar gurin ta tsage in shige ciki. Wato abin da Hafsat ta faɗa gaskiya ne, bai manta ba. Ina jinsa yana dariya ƙasa-ƙasa ganin yadda fuskata ta yi ja saboda kunya. Ba tare da na kalle shi ba, na saka hannuna na ɗauki jakata na miƙe. Ya saurin riƙe hannuna. Na ƙwace, na gaba da sauri kamar zan tashi sama. Da ƙyar na samu na ɗauki key ɗin motar saboda yadda hannuna yake karkarwa. Ina buɗe motar yana ƙarasowa wurin. "I'm sorry love, ki tsaya in kai ki gida, dare yayi." Ban ko kalli inda yake ba na shiga motar zan rufe ƙofar. Ya riƙe ce, "Please ki bari in kai ki gida. I promise ko magana ba zan yi miki ba." Har yanzu dai akwai alamar dariya a muryarsa. Ya zai iya yi wasa da wannan maganar? Amma kuma na san ba iya tuƙin dare na yi ba. Kuma Momi ma san bata san na ɗauki motar ta ba, don duk a tunaninta tare muka fita. Na fito na zagaya na shiga seat ɗin baya na zauna, har yanzu dariyar yake. Ya tayar da motar muka tafi. Har muka je gida ba wanda ya yi magana, muna parking na fito. Ya fito shi ma ya sha gabana ya ce, "Thank you for today, I really had a great time." Bai samu amsa ba na zagaye shi na shige gidan. Seriously, Sultan ya bani tsoro. Yau ne ƙunshi da bridal shower. Tun sassafe aka shimfiɗa shimfiɗu a compound. Masu ƙunshi suka zo, ni kam sam ba masu ƙunshi suka zo, ni kam sam bacci bai ishe ni ba. Haka aka taso ni, wai lallai ta kaina za a fara ƙunshin. Jan lalle aka fara yi min. Ana farawa 'yan mata suka zagaye ni, aka fara waƙar gaɗa ana tafi. Hannu da ƙafa duk an yi min. Ni kaina lallen ya yi min kyau musamman saboda gyaran da fatata ta sha. Ana gamawa na ce Amina ta ɗaukar min shi a hoto ta tura wa Sultan, tana dariya. Na ce ta shiru kar mutane su ji. Tana tura masa ya turo min da reply ɗin kiss a baki. Hafsat ta zauna ta bani abinci ina ci har na ƙoshi. Nan aka yi baƙi shi ma akan jan. Ai fa nan take na fito amarya ta sak, tsofaffi sai guda, 'yan mata sai waƙa. Ana gamawa da ni aka koma kan sauran 'yan mata. Mai ƙunshin ce ta dawo gurina ta ce, "Bara in yi miki wani abu as my wedding gift." Na ce, "Me fa?" Ta ce, "Wait and see." Rigata ta ɗaga tana min wani abu a ƙasan kafaɗata. Ni dai dariya kawai nake yi har ta gama. Amina na sa ta ɗauko min hoton gurin in gani. Ina dubawa na ga wani design da baƙin lalle mai kyau a tsakiya. Ta rubuta S&M. Ya yi kyau sosai. Ni mata godiya. Sai wajen la'asar aka gama ƙunshin, don har su da dai aka yi wa, wai su ma sai sun yi gayu. Lol. Ni dai ana cire min nawa na tafi ɗaki na wanka na shirya cikin wata doguwar riga ta lace orange color. Ta yi bala'in yi min kyau.
Dan kana gani na ba sai an gaya maka ba, ka san ni ce amaryar. Ɗakina a cike tare da 'yan mata, ana ta shirye-shiryen bridal shower. Su Hafsat kuwa a nan wajen ana making arrangement na gurin da za a yi event ɗin. A garden ɗin gidanmu za a yi. Decorators already sun riga sun shirya gurin. Sai ɗan abin da ba a rasa ba. Ana sallar magrib mai kwalliya ta zo. Fauziya ta ce, "To, ina kayan da amarya za ta saka ne?" Amina ta taɓa baki ta ce, "Oho, sai ku tambaye ta, ni ma ban sani ba." Na kira Sultan na ce ya aiko min da kayan yau. Duk suka saki baki suna kallo na. Hamida ta ce, "Wai kina nufin kayan da zaki saka suna gurin angon?" Na ce, "Yep." Ba su ƙarasa mamaki ba sai da Maryam ta shigo da kayan a 'yar ƙaramar jaka, suka buɗa suna kallo. Doguwar riga ce fara tas mai hannu bes, wuyanta ya shiga ciki sosai, bos gaba da baya, sai wani dogon siririn bel mai kamar jela irin wanda ake nannaɗawa a wuya, ash color, da takalmi da jaka duk su ma ash. Suna fitowa da kayan sai ga brassiere da pant a ƙasa. A tare suka saka salati, ni kaina sai da na dariya. Suka jiyo suna kallo na, na ce, "Wallahi ban san ya siyo underwears ba." Hasiya ta ce, "Amma wannan angon shine number one a marasa kunyar Najeriya." Amina ta ce, "Ai in dai akwai number zero to Sultan ne." Sai da na sallah sannan ta fara yi min. A ƙawaye na har da masu rikodin kwalliya a bidiyo. Na saka kayana sannan muka fita ta ƙofar baya gurin event ɗin. Muna zuwa Hafsat ta ɗora min crown a kaina, sannan ta rataya min tag da aka rubuta bride a jikinsa. Ni na yi shigar fari tas, sauran duk suka kasance sun yi shigar baƙaƙe. Kowa ya ganni a ranar sai ya sake kallo na. An saka securities sun tare hanyar garden ɗin, babu namijin da zai shiga. Gaskiya tun a ranar na san ina da ƙawaye masha Allah, don har waɗanda ban saka ran za su zo ba sun halarci bikin. Ina jin wayata tana ta ƙara a cikin jaka, kuma na san Sultan ne, amma na ƙi ɗauka na rabu da shi. Aka kawo min kek ɗina, shi ma fari da kwalliyar baƙi. Hafsat ce ta taya ni muka yanka, aka yi ta pictures. Daga nan kuma aka fara dansewa, muna ta enjoying. Mu kan ba mu san lokaci ya ja ba, sai da Momi ta aiko ta ce ya kamata a tashi haka tunda akwai masu nisa. Sannan muka duba time muka ga a lokacin after 11. Momi ta saka drivers ɗin gidan suka yi ta jigilar mutane. A gajiye na shiga ɗakin na faɗa kan gado, duk jikina na min ciwo, na shi ban yi sallar isha ba. Wanka na fara yi, sannan na yi alwala na fito na yi sallah, sannan na yi shirin kwanciya. Sai da na kwanta sannan na ɗauko wayata na kira Sultan. Ta ce, "Wato yau wannan matar kin manta da ni ko?" Na ce, "Ni na isa gurin da hayaniya, in ma na ɗauka ba ji na za ka yi ba." Ya ce, "To kuma shi ne ko a nuna min kwalliyar ko?" Na yi dariya na ce, "Wannan kwalliyar ta yau ta fi ƙarfin idonka, ka bari zan ajiye maka pics ɗin. Ran da ka kai matsayin gani sai in nuna maka." Ya ajiyar zuciya ya ce, "I can't wait." Ban ba shi amsa ba, na ce, "Good night, Sultan." Ya ce, "Fi amanillah." Wednesday, bacci na sosai da safe na huta. Sultan ne ya tashe ni da waya, wai lallai yana son gani na kafin ya fita. Da sauri da sauri sauri muka gaisa ya fita saboda mutane. Ranar Anti Zaliha ta zo, na gaishe ta, ta ce mun, "An samu abin da ake so ko? To ba za mu yi biki ba. To ba za mu miki baki ba. Allah ya sanya alkhairi." Sun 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 na tashi na fice daga ɗakin. Rumfar motocin gidan aka gyara, aka kwashe motocin gidan. A nan za a yi kamu. Ranar shigar atamfa ne purple mai adon pink. Sosai kalar atamfar ta ƙara haska fatata. Plain zani ne na ɗaura a kan rigar. Ana gama yi min kwalliya na shiga toilet na sakarwa kaina shower cap. Na rufe gashi na tsaf da ita, sannan aka ɗaura min ɗan kwali, aka saka net aka rufe fuskata. Suna ta mamakin me yasa na saka shower a cap a kaina, ni kuwa na san dalili. Nani ce ta zo tare da mata da yawa daga fada.
200,000 suka ajiye da akwati guda na turarurruka, sannan suka feshe ni da turare. Daga nan aka buɗe fuskar amarya, aka yi ta min ruwan kuɗi boss dangin Sultan da nawa. Da aka kusa gamawa sannan Hajja ta zo ta ce sam kamun bai yi ba tunda ba a zuba min nono ba. Ai ni Bafulatana ce, don haka da nono za a kama ni. Kamar yadda ta yi alkawarin sai ta yi min wanka da nono, haka ta yi min. Momi ta kule kamar za ta yi kuka, ni ko dariya ma nake yi abina. Sai yanzu ƙawayena suka gane amfanin shower cap ɗin da na saka. Ana gamawa direct toilet na shiga na yi wanka da special sabulu. Babu wani sauran ƙarni a tare da ni da ya rage a jikina. Bayan mun yi sallar magrib kuma aka shirya tafiya walima. Doguwar riga na saka yellow mai adon golden stones. Na saka jaka da takalmi su ma golden. Ina shiryawa na kira Sultan video call na nuna masa kwalliyata. Nan fa ya ce shi bai ga dalilin da za a ce babu maza a wajen walima ba. Ai su ma suna buƙatar a yi musu wa'azin yadda za su riƙe matayensu. Na ce masa ai na yi amma su ma duk na ce masa ai na yi amma su ma duk su kaɗai ne banda mata. Da ƙyar muka rabu, wai bai gaji da ganina ba. A Abuja National Mosque aka yi walimar, an yi wa'azi sosai da nasihohi masu ratsa jiki. Kuma duk akan zaman aure da kuma sirrika na riƙe miji bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ji wa'azin sosai ya ratsa ni don jikina gaba ɗaya duk ya yi sanyi. Muna dawowa gida na tarar Sultan yana jira na, wai shi lallai bai gama ganin kwalliyata ba. Ya fi so ya ganni a fili. A mota muka zauna ya fito mana da fura da nono mai sanyi da tsire muna ci muna hira. Ni har na manta ma bikin ake yi, har sai da Amina ta kira ni ta ce kin san dai in baki bacci ba za ki tashi kin san in dai har baki bacci ba za ki tashi da kumburarren ido kuma kwalliyarki ba za ta yi kyau ba. A raina na ce oh Amina ko fashion designer. Na ce oh Amina ko fashion designer kika karanta sai haka. To jama'a, iyakar abin da ya sauka kenan, sai kuma wani lokacin in Allah ya kai mu. Muna masu roƙonku da ku kasance da Idon Gari TV, sannan kuma a kowane lokaci ku ringa mana subscribe akan duk bidiyon da muka ɗora. Mun gode.